Shugabar asusun IMF Kristalina Georgieva ta ce sabuwar shekarar da aka shiga za ta kasance mafi tsauri ta fannin tattalin arziki akan 2022 da ta gabata. A watan Oktoban 2022, asusun IMF ya rage girman hasashen ci gaban da tattalin arzikin duniya zai samu a shekarar 2023 saboda tasirin yaƙin Rasha da Ukraine da hawa farashin kayayyaki da kuma yawan kuɗin ruwa da manyan bankunan ƙasashe ke ƙarawa kan basussukan da suke bayarwa. Tuni dai masana tattalin arziki suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan batu, inda Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage na Jami'ar Yusuf Maitama Sule ya ce dama can akwai wannan hasashen matsin tattalin arzikin da duniya za ta faɗa a shekarar 2023 zai zarce na 2022.
Ƙasashe da suke Turai da Amurka akwai fargabar za su afka cikin abin da ake kira recession, saboda koma baya da aka gaskiya tattalin arziki yana samu, musamman sakamakon irin sanctions ko kuma in ce matakai da aka ɗauka akan tattalin arziki na Rasha, aka hana su sai da mai ga wasu ƙasashe da makamantansu. Wannan ya janyo duk abin da ya shafi makamashi farashin shi ya daga, ya yi tsadar da ya haifar da farashi a ƙasashen duniya kusan baki ɗaya. Mu ma hannun ta shafi, kuma zai taɓa kayan amfanin gona da za a samu a duniya, saboda ba a samu damar yaɗa taki da kuma sauran sinadarai na noma ba sassan duniya.
Mun kuma ji ta bakin mataimakin shugaban kasuwar Singa, Comrade Bashir Madara, ya ce a ɓangaren su na masu siye da siyarwa wannan hasashe ya tabbata, domin kuwa sun fara fuskantar tashin kayayyaki a wannan shekarar da muka shiga.
Duk ɗan kasuwa a wannan sabon shekarar da muka shigo, babu kayan da bai tashi ya ninka a iya wannan kwana 8 zuwa 9 ɗin ba, ko kuma ce muke 10 na wannan sabon shekara, babu kayan da bai ninka kusan rabin kuɗinsa ba. Ga mu aka ce mana wannan hasashe nasu gaskiya ne, a ɓangaren mu na 'yan kasuwa masu siye da sayarwa za mu iya bada ainihin labarin cewa gaskiya ne, tun gashi mun fara fuskanta.
Yanzu idan ka kalli yadda kasuwar take, duk abin da ka sa kuɗin ka ka saya, imma a kamfani ko a wani waje ka kawo kasuwa, to in ya ƙare sai ka yi ciko na kusan rabin wannan kuɗin da ka sa wannan kayan in kana so ka sake siyo wannan kayan ka kawo. To kin ga mu a ɓangaren mu na 'yan kasuwa kullum muna cikin barazana na kankancewar jarin da yake hannun mu.
'Yan kasuwa na ci gaba da ganin cewa tattalin arzikin ƙasar nan ya fara taɓarɓarewa, musamman irin kayayyakin da ake amfani da su na yau da kullum sun fara tashin goron zabi. Afiya Haruna Ado, Premier Radio.